Karfan kafa guna, ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a.
Hello? Ke, idan fa baki da hankali, wallahi la'azim zan koya miki hankali a cikin gidan nan. Wai kin manta cewa yayarki ta dawo ne? Kin fita sona? Ke din banza, ke din wofi? Ke kin ga na rantsi da girman. Hello? Ci uwar yarinyar nan a gidan nan ke. A'a.
Alhaji kenan, baka min ƙarya. Kuma bana so ka fara daga yau. Lokacin da ka amsa wayanka ka ce hello, na ji muryar mace ta amsa maka.
Ina ɗan cikin wani yanayi na ruɗani. Amma ki haƙuri ki kwanta, gobe da safe zan yi miki bayanin komai.
Ka yi alkawarin za ka gaya min gobe? Shikenan. Na gaya miki dai, ki gaya wa su Hajiya Jamila, amma wallahi babu bashi. Ba zan ba da bashi ba na ya haƙuri, mijina ya dawo zan kira ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa. Lafiya. Lafiya ka dawo gida da rana haka? Ko wani abu ya faru ne?
Kamawa ta yi. Dawowa na in gwada miki wani abu.
Kaman?
Kin san dai muryar Fadila ko? Sosai da sosai.
Haba Alhaji, ya za a barin san muryar Fadila ba, ƙanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya. Na san muryar ta mana.
To ki je ki kira ta. Ki zo zan gwada miki wani abu.
To. Fadila! Dan Allah dan Annabi dan Allah ka kashe. Ka kashe, zuciyata za ta iya bugawa.
To ta buga mana. Ta buga mana zuciyar taki, in ta buga ina ruwana. Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni. Yanda kike son sa haka nake son sa, wataƙila ma na fi ki son sa. In har kina son sa zaki ɗauki kafa ki ɗauki ki tafi wata ƙasa, ki je can ki zauna. Ni kin ga ko in ni ce ki ai ba zan iya tafiya ko ina ba.
Fadila, kina da hankali kuwa?
Me? Me?
Mijin yayar tamu zaki ce zaki aura?
Kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa kin ci amana ba a yafe
Fadila. Ni?
Eh.
ba. Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane.
Mama? Ina za ki je kuma?
Tafiya zan yi. Dan ba zan zauna ba. Na shigo gida ana ta koke-koke ta kanta Hamidan ma in tsaya ta mu gaisa da ita ma bata tsaya ba, sai zillewa take bata tsaya na ganta ba, to zaman me zan yi?
Ya haƙuri mama, ki zauna mu yi magana. Akwai maganganu a bakina. Dole ki ga Hamida cikin kuka mama.
To da aka yi yaya? Ba zan zauna ba. Tafiya zan yi. Ehe. Wai shi tukun tambaye ka, wai da gaske ne abin da nake ji a duniya ana ta faɗa ko ina ana magana cewa wai kanwar matarka tana son ka Fadila, za ka aure ta?
Da gaske ne Hajiya. Amma zauna sai in miki bayanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga ladamar da nake gaya maka. Kaga yau ranar ta zo. Ranar ladamar da nake gaya maka kenan ta zo. Ka ƙi magana, inda ka rufe idonka, ka rufe idonka. Boko ya ɗauke maka hankali. Ka zauna da baligan yara a cikin gida. Kana tare da su. To ga irin ta nan yau.
Ga ranar ta zo, abin da nake faɗa. In an yi magana sai ka ce a'a, iyayensu talakawa ne. Yau talauci hauka ne? Talauci hauka ne?
Wallahi Hajiya, da niyan alkhairi na ɗauko yaran na dawo da su gidan nan don in taimaka musu. Ban taɓa tsammanin abin zai zama haka ba. Ga abin duk ya bi gari yanzu har kunya nake ji.
To abin da nake so in gaya maka, ba wai shawara nake baka ba, umarni ne. Ka tattara su dukkansu, kowace ta tafi gidansu. Ka tattara su tafi gidansu. Ita kanta Hamidar idan ta ƙi yarda, ta ƙi amincewa da cewa ba za ka ɗauke su su koma gidansu ba, ka haɗa ita.
A'a mama, ita ma Hamidan shawaran ta bayar yanzu kenan. Kuma yanzu haka ma tana tattara musu kayansu ne, za ta haɗa musu kayansu gabaki ɗaya mu je mu maida su gida.
To ni dai na gaya maka. In ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kai.
Da kin zauna mama. Da kin ɗan tsaya Hajiya, direban ki ma sallah yake bai.
In na je na ga yana sallan bai idar ba ya same ni a gida.
Ni zan fita. Sai na dawo.
To amma malam, ai da ka tsaya, ka ga yarinyar nan ta bugo waya cewa za su zo. Ina tunanin ko akwai wata muhimmiyar magana da take so.
To yanzu dan Allah saboda za ta zo sai in fasa fita buge-buge na?
A'a.
Amu alaikum salam.
Shikenan ma. Amin alaikum salam.
Yawa sannu zuwa. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Hajiya Hamida, sannun ku da zuwa. Ya haka? Ya na gan ku duk rai a ɓaci haka kamar wa'anda aka aiko da rasuwa. Me yake faruwa ne? Ga katin katin ɗin jakunkuna ko duk tsaraba ce wannan?
Amu alaikum salam.
Amin alaikum salam.
A'a. Alhaji sannu zuwa, lafiya lau.
Alhaji, sannu da zuwa.
Alhamdulillah. Allah.
A'a, ikon Allah.
Ikon Allah.
Baba ga amanar da ka bani nan na dawo maka da shi. Har ga Allah ba zan iya ba. Ku yi haƙuri. Amma dai Fadila, Sadiya da Zara na ɗau alƙawari zan ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsu duk da ba sa gabana, amma su ci gaba da zama a nan.
Subhanallahi. Alhaji lafiya wani abin suka yi maka?
Mama, wai Fadila ne take son mijina.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
La illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Alhaji, wannan wace irin magana nake ji kamar tatsuniyar yara. Ban fahimta ba, Fadila tana son ka. Ina son dan Allah ƙara min bayani wannan irin so.
Baba, so sosai na soyayya kuma na so na aure. Tun daga lokacin da matata ta yi tafiya ta bar gida, tun daga lokacin Fadila ta saka ni a gaba ta zame min ƙarfin ƙafa a rayuwata. Babu yadda na iya ne, shi yasa dole zan dawo da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, ba ki da hankali ne? Mijin yayar taki kike so?
Baba son shi nake kuma so nake na aure shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, kina da hankali kuwa? Abun kunya kike so ki janyo mana? Wato ke baki iya cin arziki ba? Ki duba ki ga yadda kuka yi mulmul. Kun zauna cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Shine zaki janyo mana wannan abun kunya saboda ke dai mutuniyar banza ce?
Muna cikin zaman zaman mu muna jin daɗin mu a AC kin jawo mana.
Wannan ce ranar da nake gudu tuntuni, ranar da matsala za ta kullo. Ba yadda ban yi ba akan kai yaran nan su koma gidan nan. To ai gashi nan ga irin abin da ya haddasa.
Kai, kai, wannan yarinya ta cuce ni.
Kinga, ai ba kuka ya kamata ki yi ba. Kuka ma yanzu kika fara yin sa. Kin san ai ba abin da yake ɗawainiya da wannan yarinyar in ban da jahilci. Domin mai ilimi ba zai yi abin da take yi ba. Tun suna ƙananan yara idan na tura su makaranta sai ki hana su ki ɗora musu talla. Gaba ɗaya rayuwarsu rabi talla rabi karatu.
Ita ma Hamidan Allah ne Ubangiji ya mata gamdakatar ta auri miji na gari ya maida ta makaranta, da yanzu ita ma tana nan a irin halayen da suke ciki.
To yanzu mai gida, me ya aibu dan na ɗora musu talla? Ba mu da shi. Wannan al'amarin ma da ya kasance ai sharrin shedan ne.
Kinga ba abin da zaki ce min, ko da yaushe idan aka yi magana sai a ringa kalawa shedan, babu ruwan shedan a cikin wannan maganar. Kake kuskure ki sake kama magana shedan a cikin ta.
Baba, dan Allah ya haƙuri. A bar maganan haka. Mu dai yanzu za mu tafi. Allah dai ya kiyaye na gaba kawai.
Haba Alhaji, ka duba girman Allah, yaran nan su koma gidan nan. Sun riga sun saba.
Na rantse da Allah idan kiku kuma yin wannan maganar ta cewa wai su koma, wallahi a bakin aurenki. Haka za su haƙura su ci abin da muke ci da daɗi ko ba daɗi, mu zauna da su har Allah Ubangiji ya kawo musu mazajen da za su aura, dukkaninsu kowace tafi gidan mijinta.
Wallahi Allah, ko Hajiya bata ce kar su koma gidan nan ba. Ni karan kaina ba zan taɓa bari su koma ba. Ba zan iya zama da su ba. In kuma aka ce dole dole sai sun zauna da ni, shikenan su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su gabaki ɗaya ya aura, ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku. Wallahi ba zan iya zama da Hamida ba. Wallahi Allah.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina.
Haka yake.
Haka ne daidai? Mijina, ka ga inda ka yi kyau kuwa? Kai, dole ne ma, dole ka dinga jawo min masifa. Dole ka dinga jawo 'yan mata jikinka da kana so da baka so. Kaga haka yarinyar nan ta niyyar sani a cikin tashin hankali da bala'i ko?
Matar ƙwarai, matar kirki. Kin ga? Wannan abin ya riga ya wuce. Kamata yayi ki ɗauke shi ki ajiye shi a gefe. Daga yau ai kya ƙara tafiya Dubai ki bani ko?
Ni? Ni da aka haife ni sau ɗaya? Wallahi ba zan je ba, ko ka ce na je Allah ba zan je.
A sai kin je.
Na rantse da Allah ba zan je ba, bari ka ji wani abu. Ba zan je ba, komai fa yanzu ya koma intanet. In kaya ma ya ƙare kawai magana zan yi da su through internet in tura musu kuɗi su dan manzon Allah.
Ni fa sai kin je.
Haba, haba baby.
Ah. Yau an koma kai ke.
Ni ban ga lokacin da ka sa naka ba.
A'a, sata amsa ne. Sai da kika ga na saka sannan ke ma kika je kika saka.
Kawai dai na san yau hutu ne, dole su za ka saka, shi yasa na saka nawa. Amma in ka je ba ka daɗe ba.
Eh, ya danganta da bakin.
Allah ya sa. Dan Allah kar ka daɗe na roƙi.
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a
Fadila, me ya kaki gidana? Ba na faɗa miki kan na sake ganin ƙafanki a cikin gidana ba?
Na zo gidan nan ne ko ni ko ke, ko ki kashe ni ko in kashe ki, saboda wallahi ban zubar da makaman yaƙi na ba. Wannan bawan Allah ina son sa kuma sai na aure sa. Sai dai yau duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru.
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.